Babu mai hoji da ke.
Aba a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwar jiki.
Aba a kama tuwo.
Sai da lahiya uwar jiki.
Aba a kurɓa hura.
Sai da lahiya uwar jiki.
Sai ba
Bayan komai sai da lahiya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Lafiya Ta Amfani Mai Ita, wadda ni Hauwa Ladan ke gabatarwa a kowane lokaci. Wannan shiri muna gabatar da shi ne domin tattaunawa da ƙwararrun likitoci ko masana akan kiwon lafiya. A yau muna tare da MLS Jabir M. Yusuf, kuma founder na Jashak Laboratories Limited, kuma ma'aikaci a asibitin King Fahad ta mata da yara da ke Samaru. MLS, muna ma barka da shigowa cikin wannan shiri.
Ina godiya, barka.
To yau wannan shiri namu zai tattauna ne akan nau'in nama saboda yanayinmu da muke ciki na sallah. MLS, za mu so mu ji nau'in nama da kuma amfaninsa a jikin ɗan adam.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Malama Ummi da masu kallon mu, ina muna farin cikin kasancewa a wannan lokaci. Kamar yadda kika yi tambaya, nau'ukan nama da kuma amfanin shi ga jiki. Tabbas nama ɗaya ne daga cikin jerin gwanin abinciccuka wanda mun sani akwai ganyayyaki, akwai tsirrai na itatuwa da matara kama da su. To haka shi ma nama ɗaya ne daga cikin waɗannan jerin gwani na abinci wanda yana da matuƙar tasiri. A kacokan muna iya cewa nama ya haɗa class na abinci da ake ce ma protein, wanda bayan su nama bayan ya ƙunshi protein akwai abin da ake ce ma fiber, akwai abin da ake ce ma vitamins, akwai abin da ake ce ma minerals, akwai abin da ake ce ma fat. Duka waɗannan ana samun su a nama. Kuma nama kacokam yana taimakawa sosai wurin ginuwar jiki da gaɓɓai da inganta function na zuciya da ƙwaƙwalwa in general kenan. So nama a haƙiƙanin gaskiya yana da matuƙar tasiri da amfani ga lafiyar ɗan adam.
To masha Allahu, to ya ya kamata a sarrafa nama kafin mutum ya yi amfani da shi?
To kamar yadda muka sani, idan na ambata da farko, kowane kalar abinci da yanayin yadda ya kamata a sarrafa shi ta yanda idan an ci zai amfani cikin jikin ɗan adam. Akwai kama tun daga kiwata dabbar da za a yanka, yanda za a yanka ta, kalar yanayi na lafiya da ya kamata a ce an yanka dabbar, duka waɗannan sai an duba su kafin ma zuwa wurin sarrafa naman. Yanayin da aka kiwata ta, yanayin lafiyarta kafin a yanka ta, sannan bayan an yanka ta yanayin da ya kamata a kula da tsaftan naman tun kafin a kai ga dafa shi. Har mu kai ga wurin dafawar, nama ne da ke buƙatar a ba shi wuta sosai ko kuma kada a ba shi wuta sosai. Duka akwai wannan. To lura da yanayi da muke ciki yanzu kusan na bukukuwan sallah, mutane sukan yanka dabbobi mabambanta, wasu tsuntsaye misali a ce kaji, wasu awaki, wasu tumaki, wasu shanu.
Wasu ma har da raƙuma.
Wasu ma har da raƙuma. Wasu su yanka matasa masu ƙananan shekaru, wasu kuma su yanka waɗanda bajimi ne suna Gawurta, wasu kuma su yanka tsofaffi, wasu su yanka marasa lafiya, wasu kuma su yanka masu lafiya.
Sun gawurta kenan.
So wannan kenan. To abu na farko shine mutum aƙalla ya tabbatar da inganci da lafiyar dabban nan da za a yanka. A wuraren da aka ci gaba akwai hukumomi da ke tantancewa duk inda za a yanka dabba wuri ɗaya ne. Dabbar da sai masana lafiyar dabbobi sun yadda da lafiyarta kafin a yanka ta. Saɓanin gurarenmu nan da kusan kowa cikin gidan shi ma zai iya kwantar da dabba ya yanke.
Ko kawai a je a siyo daga kara a zo yanka.
Ko kawai a je a siyo daga kara. To abu na farko shine dabban nan a tabbatar da lafiyarta kafin yankanta. Idan kuma an yanka ta, wurin da za a yi fiɗan nan tata a tabbatar da wuri ne mai tsafta. Saboda aka iya ɗaukar cutar da ba asali kacokam jikin dabbar take ba, daga yanayin inda aka yi gyaran naman da aka yi gyaran shi, nan naman nan zai cakuɗu da wata illa. Bayan an yanka dabban nan an tabbatar da lafiyarta, an kuma tabbatar da lafiyar gurin da aka yanka ta, sai a je wurin gyara naman tun kafin dahuwa ko suya. So a wannan yanayi idan muka lura dabba tana da sassan jiki daban.
Akwai inda yake tsoka ne, akwai inda yake hanji ne, akwai wurin ƙashi kuma.
Akwai wurin ƙashi.
To duka wannan sai an sa hikima wurin sarrafa waɗannan ababe. Kada a yi kuskuren haɗe hanji da tsoka ko hanji da ƙasusuwa. Musamman hanji wurare ne da abin da suke ƙunshe da shi na abincin da dabba ke ci da bayan garinta, kuma wanda bayan garin nan yana ɗauke da ƙwayoyin cututtuka iri da kala. To ya kamata ya zama wadda za ta gyara naman nan ko wanda za su gyara naman nan mutane ne da sun saba, ko kuma yara ne under supervision, ana gaya musu ga yanda ya kamata ku yi, ga yanda bai kamata ku yi ba.
Ga yadda ya kamata.
Wannan kenan, a kula da tsaftar naman nan tun kafin a kai ga sarrafa shi.
To su wa'innan ƙwayoyin cuta da kake magana a kai, ko da a ce an sa a wuta misali, an ba shi wuta, wannan wutan da zafin ba zai iya kashe wannan ƙwayoyin cuta ba?
Na'am. To su waɗannan ƙwayoyin cuta idan muka lura akwai bacteria, prions, protozoans da muka tara kama da su. Kamar yadda ɗan adam yake su ma suna da rayuwa. Akwai waɗanda temperature kaɗan tana iya kashe su, akwai waɗanda sai an ba su temperature mai ƙarfin gaske sannan suke iya mutuwa.
Sosai.
To a yayin da aka yanka dabba tana ɗauke da wata cuta, wurin sarrafa naman nan akwai kalar ƙwayar halittar da idan ba ta dahu sosai ba ba za ta mutu ba. Za ta iya bibiyan naman nan har wanda zai ci ya ci da ita kuma ta yi mishi illa. Musamman ina son mu lura da kayan ciki, akwai ƙasashen da suka ci gaba su ba a ma cin hanji kwata-kwata. Abin da kaɗai ake ɗauka ga jikin dabba misali na ‘yan cikinta bai wuce zuciya, ƙoda, hanta ba. Amma su kacokan waɗannan hanji ba a cin su, saboda hanjin dabbobi suna ɗauke da ƙwayoyin cuta daban-daban da ɗan adam zai iya ci kuma su yi mishi illa. Daga cikin waɗannan cututtuka akwai salmonella wadda kusan mutane ƙwayar cutar da ke sabbabar da ciwon typhoid, akwai salmonellosis, akwai cryptosporidiosis, mata cututtuka ga su nan birjik waɗanda duka ba haya na dabbobi da ke cikin hanjin yana ɗauke da su.
Abubuwa daban-daban kenan.
Wanda idan ba a sarrafa su da kyau ba, ba a dafa su dahuwa mai kyau da za ta kai ta kashe waɗannan ƙwayoyin cututtukan ba, zai ma ɗan adam illa.
Zai ma shi ɗan adam illa kenan.
Shi zai sa mahiya yawan lokuta a irin waɗannan bukukuwan sallah za ki tarar sai a ce wane ya ci nama ya ɓalke, ciki ko ya kumbure ko ya ta hitar da iska. Ko kuma mutane masu ciwon ulcer a ce ulcer tana ta tashi sanadiyyar cin nama. To amma kacokan musamman cin irin waɗannan nama da ba a sarrafa shi yadda ya kamata ba yana sabbabar da illoli da yawa, daga cikinsu su ne waɗanda na ambata.
To masha Allah MLS.
Na'am.
Yanzu kamar misali, shi naman nan idan aka ci shi da yawa, akwai wasu illoli da ke shi naman zai iya haifarwa sanadiyyar an ci shi ɗin nan sosai?
Wannan gaskiya ne, nama abinci ne, amma kuma idan aka ci shi ya wuce mizanin yadda ya kamata zai iya sabbabar da illa. Akwai abin da masana suke ce ma balanced diet, abinci amma wanda aka yi balancing. Muna da jerin gwanon kala-kala na abinci kamar a ce shida zuwa bakwai, wanda daga ciki mun san akwai protein, akwai carbohydrate, akwai minerals, akwai oils, akwai vitamins. To shi wannan nama ɗaya ne daga cikinsu.
Eh, sosai.
To idan muka lura kullum ina so ga wannan zama ina so in riƙa alaƙanta da abun da yanayin da muke ciki na bukukuwan sallah. Yanzu akwai wanda tun da jajibir ta kama kusan ya jingine cin kowane kalar abinci in ba nama ba.
Face nama sosai.
Wani daga naman nan sai lemon kwalba, wani daga naman nan sai ruwa, wani daga naman nan sai hura. To duk abin da ya wuce kima to zai iya sabbabar da illa. Kamar yadda na ambata, nama kamar yadda na ce yana ƙunshe da kitse sosai da maiƙo. Lura kuma da yanayin da muke ciki naman da aka fi yawan ci shi ne soyayye. To tabbas idan ya yi yawa yana da illa.
Ko gasasshe ba?
Ko gasasshe. Kamar yadda na ambata naman nan kala-kala ne, akwai na shanu, akwai na awaki, akwai na kaji da makamantansu. Wani ya fi wani ba da lafiya.
Sosai.
Amma naman da aka fi yawan ci ga wannan sallah kusan shanu ne da na raguna. To akwai cututtukan da tabbas suna iya biyowa bayan wannan. Yanzu mu ɗauki misali ga masu fama da ciwon da ake ce ma gout, wanda wani abu ne da ake ce ma uric acid yake accumulating ya yi yawa ya riƙa sabbabar da wannan ciwon na gaɓɓai, gout arthritis. So tari za ki ji wani ya ce bayan an yi bikin sallah shi dai ya san ya ci naman sa, jan nama da ake cewa, daga baya wannan ciwon ya taso mishi. To akwai wannan risk na idan mutum ya matse ma jan nama masu irin wannan ciwurutan zai taso ƙwarai kuwa.
Eh, zai iya tashi kenan.
To tabbas zurewa wurin cin naman yana sabbabar da illoli. Haka masu ciwon ulcer idan suka matse ma cin soyayyen naman nan, soyayyen naman nan yana da maiƙi da maiƙo. Bayan wanda nama yake ɗauke da shi ga kuma wanda za a ƙara man wurin suya.
Kuma ideally a metabolism, lafiyance, maiƙo yana daga cikin abin da yake da delayed digestion, yakan ɗan ɗau lokaci mai tsayi kafin a narkar da shi. To shi zai sa musamman cin waɗannan kaya masu maiƙo, za ki taras masu ciwon ulcer yakan yi exacerbating Na'am, zai yi exacerbating ciwon ulcer ta yawan tasowa.
Da wannan na ciwon na gaɓɓai.
Saboda delayed action, kuma yana ƙara ƙarfafa yawan yadda za a riƙa secreting abin da ake ce ma hydrochloric acid. Acid wanda yake narkar da abinci idan mun ci shi. To mutum ya matsa ma cin soyayyen naman nan da soyayyen ababe, zai ƙara boosting yadda ake secreting na wannan acid ɗin yayi yawa cikin jikin shi. To sai ki ji mutum yana fama da kumburin ciki, tara iska da indigestion, ya ci abinci ya ƙi saukan mishi. Eh.
Yanzu kamar irin nau'in nan na nama da muke ta magana a kai.
Na'am.
Shin shi cin naman nan akwai wani misali ciwo wanda za a samu yana da jinkirin warkewa sanadiyyar mutum ya ci nama?
To, kamar yadda na ambata, kusan wannan tambayar da kike ita ce na amsa yanzu.
Eh, ka yi bayani ne ai akan ulcer, misali in ka ci nama ulcer za ta tashi, misali da wannan ciwon na gaɓɓai.
Na'am.
To yanzu wannan tambayar da nake ma a kai, ina so ne masu kallon mu su fahimta cewa misali in mutum ya ci nama za a ce ciwo kaza za a samu ba zai warke da wuri ba.
Na'am. To, shi yawan wannan cin nama, kamar yadda na ambata da kuma amsa da na baya farko na masu irin matsala ta gout arthritis ɗin nan da masu ciwon ulcer, da idan ma suna kan warkewa ne, to maiƙon da za su ci zai mai da ciwon ne baya. Haka su ma masu fama da wannan gout arthritis, ciwon gaɓɓai ɗin nan, ko da warkewarsu ta soma ci gaba, wannan dokar da za su saɓa na dawowa da cin jan nama zai iya dawo da treatment nasu baya. Duka abin da aka yi baya na shan maganin ciwon ya kama hanyar warkewa, to sun dawo da shi baya.
Ya dawo baya kenan.
Saboda abin da ake so a eradicating daga jikin, a kore shi, yanzu sun zo suna cin abincin da zai dawo da shi sabo.
Jawo da shi sabo.
Suna shan magani don korar abu, amma kuma a bisani suna cin abin da kuma yake ƙara dawowa da abin da ba a so cikin jikinsu. Haka mai fama da irin salmonellosis ko giardiasis, ko da yana kan shan magani yana clearing waɗannan ƙwayoyin halitta masu sababar da cuta, to idan kuma ya zo ya ci naman da ya gurɓata da waɗannan ƙwayoyin halittar, kuma zai sake dawowa da abin da ya sha magani don warkar da shi.
Daga ƙarshe, MLS, waɗanne shawarwari ne za ka ba likito, za ka ba masu kallon mu dangance da wannan lokaci da muke na sallah?
To, kacokam shawarar da zan ba al'umma ga wannan lokuta da ake ciki na bukukuwan sallah shine a kiyaye sosai da tsafta na abin da za a ci, musamman nama. Zuwa yau na san duka masu ƙila yankan dabbobi an gama yankan dabbobi, an gama sarrafawa. To abu na gaba shi Eh, to akwai wanda har yau ma za su yanka.
Da dai saura ko MLS? Tunda yau ne rana ta uku. Yau za su yanka.
To abin da ke nan shine a lura da lafiya dabbar da za a yanka. Idan kuma an yanka ta, a yi ƙoƙari a kiyaye cikakken tsafta wurin sarrafa naman nan. Ina ƙara nanatawa, musamman abin da ya shafi kayan ciki na dabbobi. Suna ɗauke da halittu daban-daban da mutum zai iya ci su mishi illa matuƙa. To a kula da lafiyarsu, sannan a kula da inda ake aje nama. Yanzu akwai wadda ta aje ruwan naman da tun ran jajibir kullum da su take aiki. Akwai wadda ba cikin firij za ta aje ba, akwai wanda ga hili ne. Naman nan haka ruwan nan za su kumburo, a ga suna hitar da kumburi na irin tsami. Haka za a nemo kanwa, kunhwa, haka za a ɗebo kanwa ko makamantansu a zuba, sai dai ko dai ya ne sai an amfani da su.
Suna hidda kunhwa kenan. Ko kanwa ko gawayi a sa cikin miya.
To mutane su sani wannan kumburin ba wai haka ɗaya yake ba. Ƙwayoyin cuta, akwai abin da ake cewa bacteria. It could be wannan kumburin da ake ganin miya na bori, ba wai a karan kan miyan ba ne. Ƙwayoyin halitta ne da suke sababar da cuta, su ne suka shiga suka sababar da wannan abun. To a lura, na san mata akan ce ai miyar da aka yi da ruwan nama ta fi daɗi da makamantansu dai. To a kula da lafiyar wannan sosai. Sannan a irin waɗannan kwanaki akwai raɓa inda ake aje nama. Duk sanda za ka ɗauko nama ka ga nama ya yi lamniya, lamniyan nan ba wai asalin naman ne ke da lamniyan nan ba. Ƙwayoyin cuta irin su bacteria da fungi su ne ke zuwa su sababar da lamniyan nan da kake gani. To a lura da yanda ake ajiyan nama, da kuma idan an ga nama ɗauke da wani canji, to a farga wurin ci ne, ba ko mene ne an na ɗaukowa a ci ba. Wannan kenan. A kula da tsaftar dabba da lafiyarta kafin yanka, idan an yanka yadda za a sarrafa naman nan da dafa shi.
Sarrafa shi. Sannan kar a cakuɗe naman da hanji da tsoka da ƙashi wuri ɗaya wurin sarrafa shi.
Eh, ƙwarai ko, tabbas, sannan a tabbatar da ya dahu, a tabbatar da nama ya dahu. Akwai ƙwayoyin halittun da ba ƙaramin zafi yake kashe su ba.
To a tabbatar da dahuwan nama kafin ajiye shi. Idan kuma nama ya soma lalacewa, to a tabbatar in har za a yi gyara ne, a yi mai gyara na gaskiya. Idan kuma za a iya sadaukar da shi naman nan kada a ci, to shi ya fi. Eh.
To masu kallon mu, na ga lokaci yana hararar mu, amma kafin mu ja labulen shirin, wani saƙo gare ka ga al'ummar musulmi?
To saƙona ga al'ummar musulmi, idan muka alaƙanta shi da shirin da muka yi shine an yi ibada ta sallar layya. Fatanmu Allah ya shi karɓa kuma ya maimaita muna.
Amin.
A yawaita ziyarce-ziyarce, a yawaita sadakoki, musamman shi abin da muka yi shiri kan shi nama ne, wanda suka yi yanka a ƙoƙari gwargwadon hali a yalwata ma waɗanda ba su samu ba.
A ba da sadaka kenan. Eh, haka ne.
Wannan shine shi'ar na misali musulunci da shari'a, da aƙalla ko ba komi kowa ya shaidi cewa an yi sallah. Sannan kacokam a kula da lafiya da abin da za a ci. Wannan kenan.
To ƙarshen wannan shiri kenan. Mu haɗu da ku a wani lokacin. Bisalam.
Ana rawa jiki na taho gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai hushi da ke.
Aba a kurɓa ruwa,
Sai da lahiya uwar jiki.
aba a kama tuwo,
Sai da lahiya uwar jiki.
aba a kurɓa hura.
Sai da lahiya uwar jiki.
Sai ba
Bayan komai sai da lahiya uwar jiki.
lahiya mutane.
Na taho in gaishe ki lahiya uwar jiki. Babu mai hushi da ke.
An saba da
Lahiya mana ka zawo